A yankin Sahel. A cewar rundunar, sojojin nata sun kuma kama mutum 51 sannan sun ƙwace makamai da dama a yankin Mora. Tun a shekarar 2012 ne Mali ke fuskantar har-haren masu iƙirarin jihadi, a inda aka kashe dubban sojoji da kuma fararen hula. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden ya yaba da yarjejeniyar zaman lafiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranta kan rikicin Yemen, da cewa abu ne da al'ummar Yemen ɗin suka daɗe suna jira. To amma ya ce hakan bai wadatar ba, sannan kuma dole a kawo ƙarshen yaƙin. Yarjejeniyar ta wata 2 tsakanin sojin haɗakar da Saudi Arabia ke jagoranta da kuma 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran za ta fara aiki daga yau Asabar. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci dukkan ɓangarorin biyu da su tabbata an aiwatar da yarjejeniyar.
I commend the government of Yemen, the Saudi-led coalition.
Ya ce ina mai yaba wa gwamnatin Yemen da haɗakar sojin da Saudiya ke jagoranta da kuma 'yan Houthi dangane da amincewa da cimma yarjejeniyar watanni 2 ta tsagaita wuta, ciki kuwa har da a daina kai hare-hare kan iyakoki. Wakili na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya Hans Grundberg ya ce za a iya sabunta yarjejeniyar idan dukkan ɓangarorin suka amince da hakan. Yarjejeniyar za ta bayar da damar kai kayan agajin da ake matuƙar buƙata ga fararen hula. A jadawalin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a Qatar, Senegal za ta kara da Holland a wasan farko na gasar a watan Nuwamba mai zuwa. A matsayinta na mai masaukin baƙi, Qatar ta tsinci kanta a cikin manyan ƙasashen da za su fafata a gasar, duk da cewa ita ce ƙasa ta biyu da ake gani su ne ƙanana a gasar. Za su kara da Ecuador a wasansu na farko. Mai riƙe da kofin Faransa za ta kara da Denmark a wasansu na farko. Karɓar gasar da Qatar ta yi na tattare da zargin cin hanci da take haƙƙin bil'adama wajen gina wuraren da za a yi wasannin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yau 1 ga watan Ramadan na shekarar 1443 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda da dama daga ƙasashen musulmi suka fara azumin na watan Ramadan. Azumin Ramadan dai na ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci guda biyar da aka wajabta. Ana dai azumin ne 29 ko 30. To shin ko mecece ma'anar azumi? Tambayar kenan da Usman Minjibir ya yi wa Sheikh Jabir Mai Hula, malamin addinin musulunci a Najeriya.
Azumi shine kamewa daga cin abinci da sha abin sha da kuma jima'i daga fitowar alfijiri zuwa faduwar rana, da sharaɗin wannan a yi shi ne da niyya. Yanzu da mutum ya kame bakin shi daga cin abinci da sha da jima'i amma ba da niyyan azumi ba ne, kawai bai samu abinci ba, ba za a ce na azumi ba. Ana son ka yi niyyan na yi wannan ne domin Allah yana buƙatar in yi, don haka na yi. Don shi wa'annan abubuwan guda uku suna kare azumi inda dukkanin malamai.
Kenan ya shek, kamar waɗannan ne kawai suke iya karyawa mai azumi azuminsa?
Duk abin da ba su ba, sai dai ka samu akan zance mafi inganci ko kuma akan zancen wasu malamai ko akan zancen wasu malamai da ba su da yawa ko masu yawa yana kare azumi.
Misali, waɗanne abubuwa ne kuma ake son mai azumi ya rinƙa yi ko kuma haka ya nisance su?
Cikin abin da ake so mai azumi ya yawaita yi, don shi a zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da aiki da zancen ƙarya da zage-zage, to Allah baya buƙatar ya kame daga abincin shi da abin shan shi. Ɗaya daga cikin hikimomin da yasa aka wajabta azumi shine domin a koya ma mutane, misali lokacin da zaka kame baki daga abincinka na halas, kai ka je kai aikin gwamnati aka baka albashi, kai ka je kai aikin kwadago, aikin wahala ka samu abinci, aka ce kada ka ci wannan abincin daga lokaci zuwa lokaci kaza, to wannan zai saka koyi darasi cewa kada ka je ka nemo haram. Bancin kamewa daga cin abinci da shan abin sha da jima'i, akwai wasu abubuwa da mai azumi ya kamata ya nisanta. Shine kamar duk wani abu da zai sa ya yi wasa da wa'innan abubuwan ko bai ci ba. Misali ruwa, bai kamata mai azumi ya yi wasa da ruwa a bakin shi ba, bai kamata mai azumi ya yi wasa da abinci ba. Saboda mai? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadis Laqit bin Sabira, Annabi yake cewa wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, ka kai matuƙa ga shaƙar ruwa muddin ba azumi kake ba. Wato in kana azumi ka zo alwala, kada ka shaƙa ruwa da ƙarfi, amma in ba azumi ke ba to an ce ka shaƙa. Kaga haka nan wasa da matanka, tunda an ce jima'i yana kare azumi, so wani wasa da zai iya motsa maka shawa har ya kai kila a wuce wuri, to ya kamata duk a dakatar da shi.
Akwai wasu abubuwa da yake abu masu kyau ne mai azumi ya yi su, misali karatun Qur'ani. Watan Ramadana wata ne na Qur'ani, cikin watan Ramadana aka saukar da Qur'ani. Don haka Annabi sassan yakan yawaita karatun Qur'ani ciki. Akwai tafsirai da malamai ke yi, ana kawo ma'anar wannan Qur'anin. Ya kamata a ce mutane sun saurara, wani baya samun sauraron tafsiri idan Ramadan ya wuce. Akwai sallan dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi sallan, ya yi tsayuwar Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai kwaɗayin lada, to Allah zai gafarta mai zunubai ne da suka gabata.
Yawa, ya ce kamar me ake nufi da tsayuwar dare ko kuma sallar dare haka, musamman a watan Ramadan?
Abinda ake ce matsayuwan dare a Ramadana shine Annabi ya ce man qama ma al-imami hatta sarrafa kutiba lahu qiyamu laila. Duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya juya ya koma gida, wata har liman ya gama sallah, za a rubuta mai qiyamul laili. A nan wasu sukan bari sai saura shafa'i da wuturi su koma gida, gara ka tsaya ka yi shafa'i da wuturi tare da liman. Dalili kuwa shine Annabi ya ce in ka tsaya tare da liman ya gama, to za a rubuta ma qiyamul laili complete. Daga ƙarshen dare in ka tashi sai ka yi ambaton Allah, ka yi karatun Qur'ani, ka yi addu'a, ka yi istighfari, ka yi wasu abubuwa da ake buƙata ka yi.
To kamar ina batun muhimmancin taimakekeniya ga juna haka, musamman idan aka yi la'akari da yadda wannan azumi ya zo cikin wahalhalu na rayuwa?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, to za a bashi irin ladan mai azumi. Gwamnatota a arewacin Najeriya sukan yi ƙoƙari, gwamnatocin jihohi suna yin iftar. Akwai masu kuɗi da suke yi, amma ana buƙatar ƙarin wasu masu kuɗi da masu hannu da shuni. Kada mu bari ya kasance abin da kawai za mu ribata a azumi shine yunwa da ƙishirwa.
Sheikh Jabir Mai Hula, malamin addinin Musulunci a Najeriya kenan. To a Najeriya, masu sayar da motoci da ke yankin Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, sun koka kan yadda hukumar kwastam ke yawan kai musu samame tana ƙwace musu motocin da suka kasa. Al'amarin da masu sayar da motocin suka ce ya gurgunta harkokin kasuwancin su tare da jefa su cikin mawuyacin hali. To sai da kuma hukumar ta kwastam ta ce tana bin wannan mataki ne da nufin zakulo masu shigo da motoci ta barauniyar hanya da masu kaucewa biyan kuɗaɗen fitan da suka kamata. Kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai masu sayar da motoci na yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, sun auka cikin tsaka mai wuya sakamakon wani sabon samame da hukumar hana fasakwauri ta ƙasar ta shiga kaiwa wuraren da suke sayar da motoci. A cewar Alhaji Muhammad Lawan Legas, ɗaya daga cikin 'yan kasuwan da abin yake ciwa tuwo a ƙwarya.
Sai su sa kwana 3, gobe su je wancan gidan mota, kwana 3, gobe su suna ta kwashe wa dukiyar mu da at least. Sai sun duba, sai su ce wai an biya half payment.
Rabin kuɗi.
Rabin kuɗi. Agent zaka suke yin komai da komai, kuma mu yanzu ma mun daina zuwa Kwatano mu sayo mota.
Ejen kamar yaya?
Ai custom suna da agent wanda suna tare da su kullum.
Masu karɓar kuɗin.
Masu karɓan kuɗin da su yi maka duty, su maka clear, su ma komai. To mu yanzu ma muna zuwa Lagos ne masu burcin mu.
Ba kwa zuwa Kwatano?
A Kwatano yanzu kuɗin ya canji, ya zama ₦1,000 sefa 1,000. Da haka muka daina zuwa Kwatano. So zai mu je Lagos mu sai kayan mu, muka sayo a hanya ma an dinga banka, a tare ka a nan, a tare ka a nan, da ƙyar zaka zo Abuja. Kuma in ka zo Abuja ka aje, sai kai wata 6 ma wata mota baka sayar ba, wata kai wata 7 baka sayar ba. Rana ɗaya duk lokacin da kuma suka zagayo suka fito yawon su, sai su kwashi murcin mutane. A wannan wata sun ɗaya murcin mutane, gaskiya ba za mu iya lissafa ba.
To amma wani zai zargin kukan ratsa hanya ne wajen biyan kuɗaɗen da ya kamata a ce duk kun gama biya kafin ma ku kasa ku sayar da motocin.
A'a, wannan ƙa'idoji duk abin da kwasu suka shimfiɗa mu shi muke bi yanzu. Kai ko masu kaya masu mogalin masu an daina. To amma duk da haka in muka kawo su nan, bayan ka biya duty a Lagos kuma aka zo nan Abuja aka ɗauka ya ce half payment ka biya, sai ƙara biyan kuɗi. To ni ban mu sani ba ko wata doka ta tsara cewar lalle lalle in ka biya a Lagos kuma ka zo Abuja za ɗauka kayanka ka ƙara biya duty. Kaga ka biya duty bi kenan. In mu dai yanzu haka muna cikin wani hali, dan muna da yara yanzu haka a ƙarƙashin mu. Wani gidan mota zaka samu yara 50, wani zaka samu 30, wani ma zaka samu 100 yara cikin gida. Wanda mun ɗaya saboda babu aikin yi. Muka ɗeba su yawan wanke mota, in mun sayar mu ba su abu da su ma mu taimaki iyayensu. To yanzu ga nan wani mai mota biyar ya dawo mota ɗaya, wani ma an kai gaba ɗaya ba ma motar. Shine muke neman alfarma ga gwamnati a duba wannan al'amari.
Sai dai mukaddashin sufurtandan kwastam Abdullahi Maiwada na sashen hulɗa da jama'a na hukumar hana fasakori ta Najeriya ya ce dalilai biyu ne suka sa hukumar take kai irin wannan samame.
Na farko, idan motar nan an shigo da ita ta haramtacciyar hanya, bai kamata ta shigo ta duk hanyoyi ta ƙasa ba, dole sai ta hanyoyi na ruwa. Ko kuma an shigo da mota ta halattacciyar hanya, Amma kuma ba a biya haraji yadda ya kamata a biya a gwamnati harajin ta ba. So wa'annan dalilai biyu za su iya sakawa a ɗauko mota.
To amma su suna cewa suna shigo da motocinsu ta hanyoyin da doka ta tsara kuma suna biyan dukkan haraje-harajen da suka kamata.
Ka zo kai bayani, ka nuna takardunka, idan ka gamsar da hukumar kwastam cewa kuɗin da ka biya daidai ne, za a gani. Idan kuma ba daidai ba ne ba, za a yi ma abu a lissafe yake. Idan ka ƙara cutar gwamnati, still da kwai wata hanya da za a iya bi a ƙara tarewa, ya zamanto cewa ba a cuci gwamnati ba. Kuɗin da ya kamata ya je ma gwamnati ya je ma gwamnati. Abin da muke ƙoƙari mu gaya ma masu motocin nan shine su biya abin da ya kamata su biya ma gwamnati.
Yayin da hukumar kwastam ta Najeriya ke neman masu saro motoci suna sayarwa su riƙa kwatanta gaskiya wajen biyan kuɗin fito, su ma 'yan kasuwan suna neman hukumar ta riƙa yi masu adalci wajen bambance kaje da kanka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da Chadi yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14. Muna gabatar muku da shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar rundunar sojin Mali ta ce ta kashe masu tayar da kayar baya 203 a wani samame da sojojinta suka kai a yankin Sahel. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya a makon da ya wuce ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta zaɓi sabbin shugabanninta a wani babban taron da ta yi na ƙasa baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Nasarawa, Sanata Abdullahi Adamu, shine 'yan jam'iyyar suka zaɓa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar. Kuma ya karɓi ragamar jam'iyyar ne a lokacin da Najeriya ke tunkarar babban zaɓe. Gashi za a iya cewa alkawarin da APC ta yi na inganta tsaro da tattalin arziki bata cika su sosai ba. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Ibrahim Isa tattauna da sabon shugaban jam'iyyar ta APC, Sanata Abdullahi Adamu, akan yadda zai tunkari aikin da aka bashi na jagoranci.
Aikin nan ba aiki ne na wasa ko na wargi ba, babban nauyi ne Allah ya ɗora mana, kuma addu'anmu ga Allah maɗaukin sarki da kuma duk waɗanda ke masoya ne abokan arziki suke neman su da suke neman mana nasara. Wannan shine mu yi nasara ta nasara mu shine na farko mu san yadda muka yi muka haɗa kan 'yan jam'iyyar nan namu. Idan kanmu ya haɗu mun zama tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya. In muka yi wannan, abu na biyu shine mu tunkari zaɓe mai zuwa. Mu ke gwamnati, ba wani abu da zai zama abin yabo gare mu ba aiki na mu shi ce mu ci zaɓe. Mu ci zaɓe kuma ci da ƙari. Wannan shine aikin da ke gabanmu, kuma cikin ikon Allah za mu iya abin da muka iya yi muga cewa haƙanmu ya cimma ruwa.
Masana da dama na maganar akwai aiki sosai da za ku yi na batun lalama don haɗa kan 'ya'yan jama'iyya, musamman ma waɗanda watakila sun fusata ko ba samu yadda suke so ba a babban taron nan da ya wuce. Ta yaya kake tunanin tunkarar wannan?
A da farin farko dai shine abin yi shine mutane su fahimci cewa Allah shi ke baiwa ba mutum ba. Ko da yake shi Allah ya taɓa sauka kai da shi ga ni ne Allahnka maka baiwa ka zama, sai ya samu ɗan adam, ɗan uwanka ɗan adam zai zama sila na samuwan abin nan. Saboda haka wanda ya yarda da wannan bai samu damuwa ba dan ya nemi chairman ko ya nemi wani sakatare ko ya nemi wani matsayi bai samu ba, zai damu ba. Ko da ke ɗan adam ajizi ne, za ce a'a ba damuwa sassan san ba da shi dan sa lokaci sun sa kuɗin su, sun sa abubuwa da sun abubuwa da dama dan neman wannan matsayi. Wannan matsayi da aka yi zaɓe da su, aka yi zaɓen su, duk hankali zai ɗan bashi. Muna da haki na jam'iyyar mu, haki mutane. Mu ga zaɓe wannan mutane daidai gwargwadon iyawan mu, mu tattausa musu ƙirji. Saboda mun san mutuncinsu, mun san girman su, kuma kawai da shugaban ƙasa ya faɗi, kowansu yana iya zama chairman. To amma baya da mutum bakwai takwas za mu sai a lokaci guda. Haka abin duka za mu yi mu samu fahimtar juna da waɗannan mutane.
Wasu na cewar watakila a fuskanci ƙalubale wajen tafiya da kai, musamman ma saboda kai mutum ne wadda juya shi haka yana da wuya. Shin me za ka ce da masu irin wannan tunanin?
Ba dalilin wani zai ji zai samu wani damuwa, domin Wani ya ce da shi ina da wuyan sha'ani. To ban san ma'anan mutum mai sauƙin sha'ani ba. Na san dai ma'anan mutum wanda yake da ra'ayi na gaskiya tsakanin shi da Allah, kuma duk daidai gwargwadon ikon da Allah ba shi zai tsaya kan abin da yake gaskiya ne, ya ga an aikata abin da yake gaskiya ne wanda zai zama kowa zai ji daɗin shi da kuma mun sani da adam duka ajizi ne, na irin raunin, amma wanda ya karanci rayuwa na ya ga yadda raunin yake kuma zai ga wata hanyar zai tumfare ni ya fita wannan kuma rige na shi na ku zan ga ya zai shigo mani. Amma babu wani abin juyayi akan wani na da tsawon ra'ayi. A ina da ra'ayi. To abin nan kuma ba kayana ba ne ba, kayan jam'iyya ne, kayan mutane ne. Ko ba zan ce a'a ni zan yi ra'ayi irin na riƙa riko ba, a'a. In ka kawo abin da ke bai karɓa ba zan gaya maka kai tsaye a'a wannan ban yarda da shi ba, ban ga gaskiya. In ka yi bayani na fahimta shi kenan. Amma ka zo ne ka ce kai ga abin son a yi babu wani hujja, kuma ka san abin nan ba shi ne zama alheri gare mu ba, ka ce a son a yi, ko kuma a'a doka da dangantaka da ni ka kawo abin da ka san ba gaskiya ba ne ba, ka ce ni ka dunkula ka ce ni ga nan ɗauka a ne shugaba ai kuma ne daidai ne, ba zan yarda da wannan ba.
Wasu na cewar harkoki na jama'iyya akwai faɗi tashi da yawa, kuma Sanata Abdullahi Adamu mutum ne da ya kai shekara 70 a duniya. Shin ya za ka ce da su da suke ganin kamar baka da kuzarin da za ka yi wannan?
Ka rage mini shekaru ko don ƙauna ne ko kuma ka shiga layinsu ne. Shekara na 75 na nasara, ina mamadiya 77 har da ma 'yan watanni, kuma na alfahari da wannan, na kuma gode wa Allah wannan baiwa da ya mani. Ya dibi abokan tafiya na wannan kuma muka je makaranta da su primary school ko secondary school, yawanci ba su nan yanzu, har zuwa university ko su ba su nan yanzu. Saboda haka baiwa ne na Allah, kuma na gode wa Allah da ya mani mai bani wannan 'yan kwanaki. Abinda waɗansu ba su gane ba masu faɗin cewa a'a saboda shekaru saboda wane ne, ai shekaru jari ne. Wannan ba chairman ne na jam'iyya shugaba a zo mu za je filin dambe ba, ba kuma za je gudu fanfalaki ba ne ba, za a shi za ta yi za yi gudu na kilomita kaza, ana so waye zai na farko ba, ko ne ɗaya ba, ko na biyu ba. Wani ba abin da aka zaɓe nan yi ba kenan. An zaɓe nan ba da shugabanci a tafiyar jam'iyya. Tafiyar jam'iyya ku tafiya da ra'ayi, ra'ayi kuma ba dambe ake samun shi ba, ba kuma da ƙarfi da cin tuwo ake samun shi ba. Ko da komai da ranar shi. Duka bukatan ƙarfi zuwa Musa wannan masu zamani yara su su yi. Ne ma lokacin da ke wanda irin lokaci na yi wa shugabanni na da ba yau na fara ba. To saboda haka ba ni da wani damuwa na wannan ra'ayi. Abu ne wanda yake wa ra'ayi nasu tsakaninsu da Allah ne, so da ƙauna suna anya wani zai kai ko zai iya kaza kaza. Wasu kuma nasu irin ra'ayi ne irin na ƙiyayya, a sai za a ɓaci a sa sauran na ɓatanci a sa shafa mutum. To ni ko shekaru ba abin ɓatanci a wuri ba, ni wuri na abin alfahari ne.
Batun tsaro na daga cikin abin da ya baiwa wannan jama'iyya ta APC karbuwa ga jama'a har ta kafa gwamnati. Gashi ka hau kujerar na a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubale ta fuskar tsaro a Najeriya. Shin ba ka fargaba cewa watakila wannan batu na tsaro har yanzu ya sake zame muku ƙalubale a babban zaɓe ko ma ku rasa?
Eh, ba shakka duk ɗan adam yana neman zaman lafiya. Ni na neman zaman lafiya. Kuma dole ka yi tanajin yadda aka zaman lafiyan nan. Abin da ke faruwa yanzu, wannan fitina da ke neman ya zama abun damuwa na dindindin. Ko da yake sojojinmu da sauran masu aiki na tsaro suna aiki da gwargwadon iyawansu. To abin nan gashi nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Iyayenmu ko sun ce da mu idan ka ciwo ya ƙi jinya, ka gane kuma ya ƙi jinya to ya neman rai ne. To abin nan surutu ba zai kai mu gaci akan maganar tsaro ba. Kowa ya san Buhari. To rayuwa na soja daban yake da na farin hula. In ya taka nan ta wa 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 yanci ya wa yanci dan adam wane ne wane ne sauransu. Demokarasi ne wane ne ido. To amma a harkar soja zai ji ne yayi ba da ra'ayinka iyakan ya ce kana ya baka zai kuma shi ka gode. Yes, an zaɓi shugaban ƙasa, an zaɓi jam'iyyar mu. Amma idan wani bala'i Allah ya sauƙa ya auku, ba ɗan APC ba ne kawai ko ɗan ko shugaban ƙasa ne ko ɗan uwan shi ko dangin shi ba. Ɗan PDP na shiga cikin fitina. Abin da ya gani ya kau da ido ko abin da ya gani yake zagi yake zargin shugaban ƙasa da gwamnatin mu. Shi bai ƙetare wannan siratsin ba. To saboda haka waɗanda suke ɗan ɗari-ɗari da fitowa su yi taimako tsakaninsu da Allah, taimaki gwamnati a yi abu, to su canza tunaninsu. Za mu kira 'yan uwanmu, za mu baiwa shugabanninmu shawara, soja na nasu, mu koma ga Allah kan al'amarin nan.
Bai fi ƙarfin Allah ba, amma bai fi ƙarfin mu a yanzu. Shi zaɓe burinmu Allah ya taimake mu mu samu nasara wannan zaɓe. Ba na tunanin faɗuwa. Roƙo na a kullum, Allah Ubangiji ka bani wannan matsayi, ba ƙarfi na ya bani ba, ba dabara na ya bani ba, ikon ka ne ya bani wannan matsayi. To Allah ka tsaya mana. Zaɓe za 2023 mu yi nasara. Aiki kan za mu yi tukuru ba dare ba rana insha Allah da a ce wannan zaɓe.
Kana cike da fatan cewa wannan jama'iyya ƙarƙashin jagorancinka ana so a ci zaɓe na 2023, amma wannan batu na tsaro sai gashi jigo a jama'iyyar ku, gwamnan jihar Kaduna, ya fito yana cewar lallai akwai ɓangarorin da gwamnati ta gaza wajen inganta tsaro. Ga kuma shi ma ministan sufuri Amaechi, shi ma ya fito yana maganar akwai abubuwan da gwamnati ya kamata da ta yi a ɓangaren tsaro ba a yi ba, shi yasa aka yi ta samun 'yan matsalolin a tsakani. Shin a matsayinka na jagoran jama'iyya, ya kake ganin irin wannan furci da kuma makomar wannan jama'iyya nan gaba?
To Allah sa ba za ka haɗa ni faɗa da su ba. Babban abu da ni a gare ni, abin da ya kai ga fitinan da ta kai ga rashin rai, ko da za a ce akwai sakaci wurin wani ko wasu, Allah ke ba da rai, rabo da rai ma na Allah ne. Saboda haka abin bakin ciki ne wannan kai da koma da muke da 'yan ta'adda, ba mu samu kansu ba har kawo yanzu. Kuma sun ci gaba da yin ayyuka waɗanda yake suna kawo mana bakin ciki a wannan ƙasa, suna kawo mana a marayu a wannan ƙasa, suna kawo mana abubuwan da yake jin ƙai yana neman ya gushe mana. Wannan abin bakin ciki ne. To amma wannan ba wai cewa ke wato gwamnati ba sa aiki ba ne ba. Kuma ɗaukan wuƙa ka farke cikin kana kirari ba hankali ba ne ba. A daina wa tarbiyyan. Saboda haka waɗanda suka yi wannan magana, zan baka shawara ka je ka same su. Dan ni ɗan adam ne kaman kowa. Da wuya in ce da kai na san tunanin wani, da wuya in ce maka abin sa wani hurci iri kaza. Amma da ke ku 'yan ƙaƙanikayi ne, ku je ku same su.
Na kasance da kai a wurare da dama, nakan ji magoya bayan ka suna ce ma maye maye, kuma fuskar ka bata nuna alamar damuwa. Me yasa ake ce ma maye?
In ka ji abu har so sama zuciya, kakan tafi ne inda ka jiyo wannan abu ka bincika. Shin wannan me maye maye na me ma'anan shi ne me ya kawo nan suna kan wannan taliki? Tunda ni yanzu da na tsaya na maye ina zage-zage ne, sai sun zama maye na ƙwarai, ko kuma zama hukaci. Na mai da abin wasa, da shi faɗa fi ƙarfin ka sai ka mai shi wasa. Yau na gaya min tarbiyya ta kenan. Kuma so aka abin ya zo min ba na kallon kowa da wani mugun ido, ina kallon kowa da kyakkyawan ido da kuma zuciya, farin zuciya wanda kuke farin wata.
Ya, amma me yasa ake faɗa maka?
A ce ka san masu ka na ka tauji ka na kai na mai, amma da ka san ba na cin mutum. Ka gane ko? Amma kaso na siyasa ka yi hankali ne. Kaso in na siyasa ne ka yi hankali. Domin ka kasa da ikon za mu barka a baya. Inda ka kasa ka gane ka ɗauka, to Allah ba zai barka ɗauka ba.
Wato saboda baka taɓa faɗuwa zaɓe ba ne ake ce maka maye ko menene?
Ka je ka tambaye su da amma sai ta yi kila an san kenan.
Sanata Abdullahi.